Mujadala, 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 Mujadala.
Haba ƙawa, ki ɗan siya wannan mana.
To nawa kike siyar da wannan?
To kin ga wannan 4,000 kenan, sannan wannan 2,500 muke siya ta.
A'a, ya na ji kayan sun yi tsada haka?
To kin san dala ne ta tashi.
To ina ruwan dala da kayan ƙanshi. Ina zuwa da ɗana. Hello?
Salima, Ali ne.
Ina jin ka.
Ina so ki sani idan horo kike min saboda abin da ne miki a baya, to na horo. Ki yi haƙuri kawai ki karɓi soyayyata. Ina jin jiki saboda ƙin amincewar ki.
Ali kenan, ka taɓa ganin rana biyu a samaniya? Ina son ka daina ɓata lokaci a kaina. Ka manta da ni kamar yadda na manta da kai.
Salima, Salima, Salima.
Ki haƙuri don Allah, in kin dawo zan siya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya Nazir, sannu da aiki.
Malali, ya makaranta?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya, na ga yanayinka kamar akwai damuwa, lafiya kuwa?
Wallahi akwai matsala. Na abin da ya kawo ni ma nan kenan.
Mece ce matsalar?
Matsala ce wacce ban taɓa zuwa maka da irinta ba, kuma na san ba za ka iya min maganinta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Za ka iya bani shawara yadda zan shawo kan al'amarin?
Faɗi matsalar, ina jinka.
Na kamu da so ne matsananci. Gashi wadda na kamu da son nata ba ta ne take ba, kuma ba zan iya rayuwa babu ita ba.
To kaga, zo ka ji. Yanzu kai har akwai macen da za ta iya tayar maka da hankali? Ban ɗauka akwai macen da za ta iya caza maka kai ba.
Wallahi akwai. Dan idan har ban samu damar jawo hankalinta ba, jini na zai hau.
Na ji kamar a cikin kalamanka ka ce da tana da lokacinka. Yanzu kenan ba ta da lokacinka?
Ta taɓa cewa tana sona, na ƙi mata magana mai daɗi.
Hayya. Kaga, wannan abin da take maka tana abu ne irin na ɗaukan fansa. Ka san me zaka idan haka ta kasance da kai?
A'a, sai ka faɗa.
Ka tabbata cewa lokacin da ka je wurinta, kalamanka su zama masu taushi. Ka tabbatar cewa a cikin kalaman da za ka yi mata, za ta tsinci tausayi a cikinsu. Ka kuma tabbata lokacin da kake mata kalaman, hawaye suna kwarara daga idanunka. Kaji?
Allah ya Nazir?
Ƙwarai ma kuwa, ka jarraba ka gani.
To shikenan. Yaushe za ka kai ni in ga antintawa?
Zan kai ka amma ba yanzu ba.
Sai yaushe kenan?
A lokacin kawai da ya dace, lokaci ya zan kai ka.
Haba ya Nazir. Na ɗauka idan ka samu matar aure ni zan fara ganin ta?
A kwantar da hankalinka, don fara ganin ta ba kai za ka fara ganin ta, amma dole sai in lokacin hakan ya yi.
Har zuwa yaushe kenan?
A Ina ganin kamar sai lokacin da iyaye suka je suka gama magana, kaga an tabbata an bani. To wannan lokacin kaga zaka iya ganin ta.
To, shikenan. Allah ya kai mu lokacin.
Amin. Ina ganin shikenan ko akwai wata damuwa?
Babu.
In fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Baba,
Eh, ina baba take?
Ina jin tana ciki.
To ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kwana biyu zaki ga muna ta fama da ita. Ba ruwanki, ki ƙyale ta kawai. Batun maganar wanda kike so shi zaki kawo min, ni ne mahaifinki. Wanda duk kika kawo min shi zan aura miki, ni ba zan miki auren dole ba. Kuma ba ruwana da wani magana auren dangi dangin mace. Saboda shi duk mutumin da ya ƙi bin maganar uwa da uba to akwai matsala. Saboda haka magana da nake gaya miki kan a zo to ita zaki ɗauka.
Ka gani ko kai fa da tuntuni haka kake gaya mata, ai da an wuce wurin, da ta ɗauki abin da ta ɗauka.
Eh, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Ina fatan kin fahimci zancen nawa. Nawa fa zaki ɗauka. Ba wani magana auren dangi. Aure wanda kike so shi zan aura miki.
To baba, na gode.
Auren dangi.
Sai jawo ƙanina rai nake ta yi a kanki.
A kaina kamar yaya?
Wannan wani tsari ne kawai da na yi wa kaina, amma ba wani damuwa ba ne. Na fi so ne ranar da za ku haɗu, ke da shi ki ce mishi sunan ki wance.
To shi kenan, sai ka bani lambarsa.
Lambar shi kuma? Ah, ni ba zan baki lambar shi ba. Kuma kar ki ɗauka kishi ne ko wani abu, a'a, kawai dai.
Gaskiya kishi ne, idan ba kishi ba ne ba. To idan ba kishi ba ne ka bani lambarsa.
Allah. Cikin ikon Allah na kawo amarya har gida.
Ka dai kawo ni ƙofar gida. Ni idan kana son ka cika wannan kurin naka sai dai ka sauka mu shiga tare.
Ai ko da na raka ki a cikin ɗaki, tunda a nan baki gode ba, a can ma ba za ki gode ba.
To shikenan, ko da ba kawo ni ƙofar gida ba, na gode, amma ina son ka sauka mu shiga cikin mu yi fira kafin ka wuce.
To shikenan. Ni ma ɗin ai ba gajiya ne da hira da ke ba. Mu shiga. Assalamu alaikum. Eh, Abba zai yiwu. Ba damuwa. Ai sahun giwa ne taka na raƙumi. Abba ne ya kira ni na son gani na yanzu.
To, lalle kan sawun giwa ya taka na raƙumi. Ya kamata kai sauri ka je.
Kar ki damu. Idan na je gida zan kira ki duk halin da ake ciki.
To shikenan, ba damu. Ai babanmu ne yake kira, bai kamata in damu ba.
Haka ne.
Salima, ki tsaya. In ba ki tsaya ba zan bi ki har ciki.
Har sau nawa zan gaya ma, ka riga ka gina katanga a tsakanina da kai.
Ba katanga a tsakaninmu. In akwai shi ma ke kika san shi, ni ban san shi ba.
Idan za ka ci gaba da bin hanyar da na bi, zan ci gaba da zuba ruwan wulaƙanci kana takawa.
Ba za ki iya min wulaƙanci ba Salima. Dan idan za ki ma ba zai tasiri ba. Kawai ki taimaka min ki so ni.
Haka kake gani. Ba ni zan taimaka ma ba, kai za ka taimaka wa kanka. Idan har akwai soyayyata a cikin zuciyarka, to ka cire ta.
Salima kenan. Zuciya kamar asusu take.
Za a saka kuɗi a cikin asusun lafiya, amma idan za a fitar sai an fasa ta. Saboda haka idan zan cire soyayyarki a cikin zuciyata, sai na fasa zuciyata. Kina ganin zai yiwu?
Ali kenan. Na zidda darajata ta ƴa mace da kima. Na zo na ce ina son ka. Ka wulaƙanta ni. Sanadiyya haka ne na bar makaranta. Yanzu kwatsam ka zo ka ce kana so na? Na riga na samu wanda ya fi ka daraja da kuma kima. Don haka soyayya ka ta riga ta zama tarihi a wuri.
Ya isa haka, Salima. Gwanda ki cire zuciyata daga ƙirjina ki soya ta a kaskon wuta da ki dinga gaya min irin waɗannan maganganun.
Ba zan gaya ma gaskiya ba? Dole in gaya ma gaskiya. Ko kana tunanin ba wanda ya fi ka? To bari in gaya ma, ni ba rigar ka bace da za ka aje lokacin da kake so ka ɗauko ka saka. Sharar da ka zubar wani ya ɗauka.
Gwaggonka ta zo ta yi maganganu masu kaushi marasa daɗi a kanka. To kuma ga ta an ce ga maciji ba a nuna ja.
Haka ne mana, cin fuska ne mana. In ban da cin fuska, ya za a yi ya san ‘yar uwarsa tana son sa, sannan zai ce mata wai a zo a gaya min ya samu matar da zai aura?
Goggo, ba rashin kunya ba ne. Wato na yi amfani da daman zuwan da ta yi cikin gidan nan ne, duk da ta riska ne ina faɗawa ita anti maganar. Saboda haka sai na yi amfani da damar na ga cewa tunda za ta je gida ta kuma riga ta ji, in ta je gida sai ta sanar da ke. Amma ba na yi ba ne wallahi da wata manufa.
To, na ji, ni gaya min, wai me yasa baka ƙaunar yarinyar nan ne, ‘yar uwan nan taka? Me yasa ka tsane ta, me tai maka? Me ta rasa?
Ai ba son ta ne ba yayi ba. Kin taɓa ganin mutum ya ƙi ɗan uwansa kuwa?
Rufe min baki. Duk baki kike zuga shi ba?
Me tubani, me yasa ake min haka ne a gidan nan? Ba na son irin kalmomi da kike gaya wa matata fa. Abin nan jinsa nake fara hanta ta. Ah, kuma an ce ai san masa wani ƙoshin wahala. Na ce miki ki yi kai tashi je ka. Je ka. Ba daidai ba ne za a ɗaura matata zani da tsanani. Ki yi haƙuri ki ban mun komai a hannuna, zan ga abin da zan iya yi. Amma ki hankali da zamani. Dan Allah shi ne zamani.
Ba fa zai yiwu mu zuba wa yaron nan ido yana zuba mana rashin kunya, yana baje kwalin rashin kunyansa a gabanmu ba. Ba zai yiwu ba fa, bai isa ba.
To shikenan. Yanzu ki ban mun komai a hannuna, zan ga yadda zan yi.
Malam, ya zaka zo ka shigo mutane ba sallama kuma ba a ma iso ba?
Rabu da shi Maryam, je ki abinki.
Nazir, na zo in sanar da kai cewa ka biyo ta kan hanyar jirgi, ka tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgin yake yin shi, ko?
Abin da nake so ka gane shi ne, ba hanyar jirgin ba ne, kwangirin ce da kansa. Saboda haka idan jirgi ya taka ni babu abin da nake ci. Faɗa abin da ya kawo ka.
Ka sa an kori ƙanina a makaranta. Kuma duk wanda ya zubin adashi a wurina sai ya ɗauka.
Kana nufin ƙaninka yana cikin tsagirin yaran makaranta dama?
Kar ka raina min wayo, ka nuna kamar baka san abin da ya faru ba. Ka san yana ciki, kuma da gayya kai.
Har ga Allah ban san cewa ƙaninka yana ciki ba. Har ga Allah ban ɗauka cewa business ɗinka zai ɗauke maka hankali ka kasa ba wa ƙaninka tarbiyya ba.
Eh?
Kamata ya ka je makarantar ka duba records ɗin ɗalibai na makarantar. Za ka gane cewa ƙaninka yana cikin ɗalibai sahun farko na marasa mutunci. Wannan karan ya taɓi ƙanina, ka ko ba zan taɓa barinsa.
Allah ko jami'in tsaro. Ai kafin ka dar kan ƙanina kamata a ce ka je ka binciki naka ƙanin ka san rayuwar da yake yi sannan ka yanke hukunci akai. Ko da ke ba wannan ba ne kawai. Na zo sanar da kai cewa ka yi zubin adashi kuma sai ka ɗauka.
Babu abin da zan ɗauka. Na san babu abin da za ka iya yi.
Haka ke tunani?
Haka yake.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a. Hello, Awal. Ka same ni a joint yanzu. Ka ga wannan? Shi za ka nemo min da inda yake a garin nan.
Ok, an gama sa.
Je ka. Zan turo ma hoton.
Shikenan sa.
Ka lura Shema'u ta ɗan nesance mu?
Na lura.
Me kake tunani?
Ita ta jawo mana.
Ita ta jawo. Kamar ya kenan?
Ta zo min ne da irin abin da Salima ta zo min da shi a baya.
Shine kai kuma kai mata abin da kai wa Salima a baya kenan.
Makamancinsa.
Kai, amma ka yi shirme wallahi.
Shirme kuma? Kana nufin amsa mata zan yi bayan ka san halin da zuciyata take ciki akan Salima? Koko kana nufin zan ɗauki soyayyar mata biyu ne a lokaci guda? Koko kana so ne na yaudari Shema'u?
Salim kenan. Bai kamata ka manta abin da ya faru a baya ba. Bai kamata ka yi wa Shema'u haka ba. Ka daina yi wa mata irin wannan faɗi don gudun kar haka ya dinga faruwa fa.
Kar kai wannan tunanin, Salim. Ba zan taɓa kamuwa da san Shema'u ba.
Haka kake faɗa a lokacin da ka yi wa Salima irin wannan, sai gashi ka kama da santa daga baya. Ya kamata Alifa ka dinga kiyaye don ba san inda rana za ta dinga faɗi.
A yamma mana. Rana a yamma za ta faɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salim. Aliyu. Kuna nan ga dakta ya shigo zai test. Har ya kamata ku yi gaggawar shigowa ko?
Tashi mu hanzarta.
Ai ko ka san na kusan yi ma zanga-zanga.
Zanga-zanga kuma? To akan me zaki mun zanga-zanga?
Kan ka iya ɗan da mijina na ƙarfe.
Kinga, idan dai dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ai zai zo hutu weekend. Zan yi ƙoƙarin haɗa ku.
Kaman ga baba nan ya dawo.
Ah, okay, kin ji hon ɗinsa kenan. Ki ce lalle yau za mu haɗu da shi kenan.
To, Allah ya sa ba da ita katanga za ka tsallake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Ai Nazir.
Barka dai.
Kwana biyu. Wala alhamdulillah. Wala alhamdulillah. Kadda kai ne Nazir ɗin da Salima take mun bayani. To salamu alaikum. Ya gari, ya bayan saduwa. To alhamdulillah. Wato gaskiya na ji daɗi matuƙa gaya. Kuma ka san dukkan mutum da ya san mutuncin kansa zai farin ciki ga mutum irinka ya zo neman auren yarsa. Na ji daɗi, na ji daɗi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Ai kamar ni ne nima dole in yi murna kasancewa zan aure yadda ta fito daga cikin gidanka don na tabbatar ta samu tarbiyya ta gari.
Wannan haka yake. Allah sarki. A Salima, wannan shine Nazir ɗin da nake ga miki cewar ya gwammace bani rancen kuɗi da ya sai kamfani na. Wato ya taimaka matuƙa ga kuma na alƙawarin koda na gama biyan shi ba zan gama biyan shi alfarmar da ya mun ba. Malam barka da zuwa. Ka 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 amma na ji daɗi matuƙa ga. To abin da zai zuwan iyayenka da za su yi gobe da za su zo, to da dai anyway ka dai turo su zo, kaga a gaisa a san juna. Man da aka ina sun ce ba sai sun zo ba tunda yanzu an riga an zama ɗa. Eh, to Allah ya albarka, Allah ya taimaka. Ai ba na abu ko?
Ni ba wani abu. Na gode, Daddy.
Ai ni ne da godiya.
To ni na ganin zan shiga in barku. To salamu alaikum. To Allah ya taimaka. Ai ba na abu. To alhamdulillah. To madalla.
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
An ji ba? Ai ba ƙaramar wahala kika bani ba.
Tami.
Dakon soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Au, ni wannan farin cikin kwana biyu na rasa ganewa ko dai yarinyar nan ce take ta ɗura ma wannan farin cikin ne.
A'a anti, ita dai tana yin daidai iya nata.
To ai ko yayi kyau. Yanzu dai ni dai tunda ka riga ka aminta da aurenta, to ni ma na amince. Yanzu yaushe zaka kawo min ita in ganta?
A ba sai an je da nisa ba. Jibi jibin ne ya kamata a ce na kawo ta.
To shikenan, Allah ya kai mu jibin.
Amin ya Allah.
Naziru, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Na yanke shawara, amma ba lallai taimaka daɗi ba. Ka yi haƙuri, ka auri wannan yarinya Zaliha.
Zaliha kuma Abba?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin ya auri Zaliha kuma? Idan aka yi mishi haka ai ba a mai adalci ba. Dan Allah a bar yaron nan ya zaɓi wacce yake so.
Shi duk abin da ka ga an nace irin wannan, ba san abin da Allah ya shirya ba. Ka yi haƙuri da abin da na zaɓa maka, ba zan zaɓa ma abin da zai cutar da kai ba.
Shikenan Abba. Na karɓa.
Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Shi kenan jaka.
Kun san me ya faru?
Sai kin faɗa.
Ƙarshe dai burina zai cika na auren Yaye Nazir.
To amma kuma ta yaya? Ina labarin da kika ba mu na auren waccan, ko dai ya fasa ne?
A'a, zai aure ni ne bayan ya auri waccan ɗin ai.
Ke kuma kika yadda?
A kaina aka fara zama da kishiya?
Ta yaya za ki zama ta biyu a wanda kika ba wa matsayi a zuciyarki na zama mutum na ɗaya? Wannan ai ba daidai ba ne.
Saude kenan. To ke in banda abinki, ai idan na samu nasarar shiga gidansa shine zan samu damar zama ta ɗayan a gurinsa.
Ita kuma sai ta zauna tana kallon ki? Malama, tun wuri in zaki je ki nemo wani ki nema ki rabu da shi, in ba haka ba ƙarshe ki zaki zo kina nadama.
Nadama?
Ku ne za ku yi nadama idan kasuwa ta ci ta watse ba ku samu mazajen aure ba. Dama kun zo ne ku hure mata kunne?
Ba ku hure mata kunne ba muka zo mu yi ba, mu dai shawara ne muka bata yanda za ta tsira da darajarta.
Allah. Kamar yadda ku ne na farko a gidan mazajen ku ko? Ku fita ku bar min gida. Ku fita ku bar min gida, munafukan banza, munafukan wofi. Sun zo ne su hure miki kunne.
Salima.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar in ma abin da zuciyata bata so.
Salima, idan na durƙusa miki a bainar jama'an nan, za ki gafarta min ki amshi soyayyata?
In dai gafartawa ce, na gafarta ma ba sai ka duka ba.
Ko da za ka durƙusa min sau 1000 a kasuwar da ke Afirka, ba zan taɓa baka soyayya ta ba. Saboda tana gurin wanda ba zan iya karɓa ba. Me yasa kake neman abin da ba za ka samu ba?
Salima, ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Haka ke ma ba zan rasa ki ba. Kowaye wanda yake ƙoƙarin ya raba ni da ke, sai na raba ku. Muddin ina raye, ba zan bar shi ya aure ki ba.
Kar ku yada ni a cikin turba. Na sako farar taguwa sharba. In na tsindima cikin turba. Har a rayuwarta ta kare taɓo ta sha.
Excuse me, 'yan mata.
Lafiya?
Ina da tabbacin na san ki.
Ni kuma? Kaga baka sani ba, idan kana da abin da zaka faɗa kawai ka faɗa.
In dai haka ne to baki da kyakkyawan memory. Ki ƙare min kallo da kyau. Za ki tuno ni.
Kaga, tunda baka da abin cewa kaga tafiyata.
Kin tuna wani wanda kika mara a kasuwar Sabon Gari wata 5 da suka wuce? To ni ne. Ranar muna tare da ƙanwata. Kuna sanye da abaya iri ɗaya, sai na zo na dafa ta. Sai kika wanka min mari, daga ƙarshe kika ce na yi haƙuri.
Oh, kai ne?
Ƙwarai kuwa. To yanzu ina za ki ji?
Ina da inda zan je.
Idan ba za ki damu ba, zan rage miki hanya.
Gaskiya kam in dai haka ne kana da kirki sosai. Na mare ka kuma sannan ka ce za ka ɗauke ni a motar ka?
Wannan shine dalilin da yasa nake son na wanke kaina, ki tabbatar cewa ba haka nake ba. Idan ba za ki damu ba, alfarma ɗaya nake son ki ƙare mu.
Kamar me fa?
Idan ba za ki damu ba, ina son na je ni da ke mu lunch.
Gaskiya malam kana da kirki. Gashi dai abin da ya ɗan da kai maranka ne. Amma kuma ka ɗauke ni a motar ka.
Wannan ai ba wani abu ba ne. Kin cancanci haka ko kuma fiye da haka. Na san inda ke kika dafa abincin nan, da sai ya fi haka daɗi. Amma kin san tsoron da nake ji, kada kafin ki zo ki dafa ɗin ki rasu.
Ka fahimci ina jin yunwa sosai. Amma kar ka ga ina hannu baka hannu ƙwarya kamar dariya.
Haka ne. Na ji daɗin sake haɗuwa da ke, domin har yanzu ina jin zafin marin da kika yi min.
Amma dai ba za ka rama ba.
Ba zan rama ba idan har kika yi min wani abu ɗaya.
Menene wannan kenan?
Yanzu na shekara 2 da fara aiki, kuma na fara tunanin tara iyali. Zan so na auri matar da idan na yi ba daidai ba za ta wanka min mari. Sorry, sorry, sorry.
Kar ka sake min irin haka, ba na so.
To shi ke, yanzu dai ya kika ce?
Zan so idan na auri mijin da idan na mare shi ba zai rama ba.
Wow. To shi kenan.
Abba ina
Lafiya lau, an dawo lafiya.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk
Sifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.